ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك ولي.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum. A cikin wannan shiri namu na auratayya, yau za mu tattauna ko za mu ɗora akan darasi na 23, inda muke bayani akan shawarwari guda 60 da ake ba wa miji yadda zai inganta mu'amalarsa da zamantakewarsa da iyalinsa. Na 42, kada ka zama miji mai nuna rashin damuwa da halin da iyalansa suke ciki. Matarka ta shiga damuwa ba tare da ka kula da irin wannan damuwar da ta tsinci kanta a ciki ba, kai watsi da ita, ka banzatar da ita, ka nuna kwata-kwata bata dame ka ko ba ta gabanka, wannan ba daidai ba ne. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce wata rana sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce min, idan kina cikin yarda ko kina cikin fushi ina ganewa. Wato tana ɓoye fushinta ta yadda ba za mijinta ba zai gane ta yi fushi ba, amma akwai wani abu ƙwaya ɗaya da take yi wanda ta nan ne Annabi alaihi salatu wasalam yake gane cewa tana cikin damuwa. Sai ta ce, ta yaya kake ganewa? Sai ce, yawa, idan kina rantsuwa na ji kina cewa wa rabbi Ibrahim, wa rabbi Ibrahim, ko me sai ki ce wa rabbi Ibrahim, to an ɗan samu matsala. In ko na ji kina cewa wa rabbi Muhammad, wa rabbi Muhammad, to ana cikin wato shiri kenan. Sai na Aisha ta murmushi ta ce haka ne, amma ba ka ƙauracewa sai iya sunanka, kai kana nan a zuciyata. To kaga wannan damuwa ne da bibiya ta sa har Annabi alaihi salatu wasalam ya gano cewa ga yanayin da matarsa take kasancewa a lokacin da aka ɓata mata rai ko bata ji daɗi ba, kuma ga yanayin da take kasancewa in tana cin kwanciyar hankali da jin daɗi. Hakanan ita ma Nana Aisha take cewa tana ganewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai sakin fuska, mai murmushi, mai nuna damuwa da iyali. Lokacin da aka mata ƙage, ta ce yadda na saba ganinsa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma sakin fuska da murmushi da fara'a, da kuma yadda zai zo ya tambaye ki ko ya ji halin da ke ciki, sun yi sallama sai in ce min kaifa tikum, baya karawa. Ta ce to ta nan na gane akwai matsala. Kaga ashe kenan idan akwai fahimtar juna tsakanin mutum da iyalinsa, to zai gane halin da take ciki, ita ma za ta gane halin da yake ciki. Haka za mu ga a cikin ƙissar Salman da Abu Darda. Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙulla alaƙa ta ‘yan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi da kuma Abu Darda, sai zama suna ziyartar juna. Sai wata rana Salman al-Farisi ya kai ma Abu Darda ziyara gida. Ya tarar ya tafi kasuwa, amma sai tarar da gidan ya yi kaca-kaca, ma'ana ba a gyara gidan ba. Kuma ya san Ummu Darda'i mace ce mai tsafta, mai kwalliya, mai kula da jiki da gida. To sai ya tambaya, lafiya na ga gidan naku kaca-kaca? Ta ce ai ɗan uwan naka ne ba shi da buƙata da ni, ma'ana ya watsar da ni. To ni kuma sai na ga me amfanin yin kwalliya da tsafta alhalin mai gida baya kulawa da ni. Da haka Salman Farisi sai ya ce bari ya zauna ya jira zuwan Abu Darda'i. Ya zauna sai ga Abu Darda'i ya zo, ya yi marhaban da shi, shi ma ya marhaban da shi. Sai yake tambayarsa me ya faru, matarka ta kawo ƙara ka watsar da ita. Sai ya ce ai shi ya shagala ne da yin azumi da daddare da kuma yin sallah da daddare, wato yin azumi da rana da kuma yin sallah da daddare. Ma'ana ya shagala da ibada ne, daga karatun Ƙur'ani sai azumi sai sallah. Ya ce to haƙƙin matarka fa, haƙƙin kanka fa, haƙƙin maƙota fa. Ya ce ba daidai ba ne kullum kai ta azumi ko kullum kai ta sallah har ya cinye maka lokacin da zaka ba matarka. Da haka sai ya ce inna li jasadika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li nafsika alayka haqqan wa inna li jiranika alayka haqqan fa a'ti kulli zi haqqin haqqahu. Kuma ya hana shi yin sallah ɗin yadda ya ɗauko ta da kuma azumin yadda ya ɗauko shi. Shi kuma Abu Darda'i ya je ya samu Annabi alaihi salatu wasalam ya karanta masa abin da ya gudana tsakaninsu da Salman Farisi.
Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sadaka Salmanu, Salmanu ya yi gaskiya. To haka nan za mu ga Abdullahi bin Amr bin al-As, shi ma lokacin da babansa Amr bin al-As ya yi masa aure, sai ya zama baya kula amaryar. Ita ma da shi sirikin ya zo gida ya ga halin da take ciki, ya kuma tambayi dalili, ta ce ai shi wannan mijin nawa ma baya kula ni. Don haka ya zo ya kawo ƙararsa wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka nemo masa Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Ya ce yaya kake yin sallah? Ya faɗa. Ya kake azumi? Ya faɗa. Ya kake karatun Ƙur'ani? Ya faɗa. Sai ya cinye lokutan gaba ɗaya, mace ma ba za ta samu lokaci ba. Ku duba fa, amarya fa aka wa mutum, amma wai yana sallah. An masa amarya amma ya ɗauko Ƙur'ani yana karatu. An masa amarya amma ya je can yana ta azumi. Saboda yadda suka fahimci lahira a wannan lokaci, suna ga kawai kula da iyalin ma kamar wani sakaci ne. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya rage masa karatun Ƙur'anin, ya rage masa sallar, kuma ya rage masa azumin, domin iyalansa ta samu wato lokacinta. Har yake ce masa mafi kyawun sallah ita ce sallar Annabi Dawud, mafi kyawun azumi shine azumin Annabi Dawud. Kuma ya ce masa ya dinga karanta Ƙur'ani a tsawon lokaci kaza yadda zai samu lokacin da zai ba iyalansa. Kissa tana nan a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. To kun ga wannan ya nuna mana cewa bai halatta ko da ibada ce ta shagaltar da kai, kai watsi da iyalanka. Balle mafi yawa yanzu mutane ba ma ibada ba ce take ɗauke hankalinsu, zaman hira ne da gulma da yi da mutane. A ji a shimfiɗa tabarma tun bayan magariba har ƙarfe 10 ko 11 na dare ana ta gulma ana yi da mutane. Matansu suna nan sun musu girki har ya huce, sun musu kwalliya har kwalliya ta susuce saboda bacci ya ɗauke su, ba su dawo gida da wuri ba. Kun ga ashe kenan ba daidai ba ne wannan. Haka kuma za mu ga a lokacin Sayyidina Umar an samu wani mutum shi ma da matarsa ta kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar, take cewa Amiral Muminina, mijina yana wuni azumi ya kwana sallah. Sai Sayyidina Umar ya ce masha Allah, an yi sa'ar miji. Yau mutumin da zai kwana yana sallah ya wuni yana azumi, ai kin yi sa'ar miji. Sai wani yana kusa da shi ya ce ya Amiral Muminina, ba fa yabansa take so ka yi ba, to ina haƙƙinta? Ta zo neman haƙƙinta ne. Ce to ka gane abin da ya kawo ta kenan, tunda ka gane abin da ya kawo ta, na wakilta ka ka je ka yi musu sulhu. Haka kira mijin, ga matar ga mijin, ka me ya faru? Ce wallahi wasu surori ya karanta Alƙur'ani suka firgita shi, da haka kawai sai ya zautu, ya yi watsi da komai na duniya, kawai daga sallah sai azumi sai karatun Ƙur'ani. To ya ce masa to ai kaga dai kana da mata, ko bai kamata a ce ita ko mace ba a bata haƙƙinta ba. Haka ya ce masa to yanzu yadda za a yi a raba lokacin da za ka yi, mu ɗauka matanka huɗu, kaga kowace za ka bata kwana ɗaya aƙalla. To kwana 3 sai kai sallah kai azumi, kwana ɗaya kuma ka ba matarka. Shine ya ce ya yarda da wannan hukuncin, ita ma ta ce ta yarda mijinta zai dinga zuwa gurinta duk bayan kwana wato 3 tana da kwana ɗaya, duk bayan kwana 3 tana da kwana ɗaya. To da haka ne aka warware wannan matsala. Kuma Sayyidina Umar ya ga hikimar yadda bawan Allah nan bai hana shi sallah ba, ko bai bar haƙƙin matarsa ya tafi a banza ba. To kun ga wannan shine abu na 43, kada miji ya zama mai tsananin kishi da zargi, domin idan kishi yayi yawa yakan kawo zargi, kuma in zargi yayi yawa yakan kawo matsala a cikin auratayya. Kuma abin da yake kawo zargi yanzu shine wayoyin nan suna da cikin abin da suke kawo zargi, wanda za mu yi bayani akan ladubban amfani da waya da kuma abin da za a kiyaye a can gaba insha Allah. Na 44, kada ka zama mai yawan zagi da kuma cin mutunci, ko ka zama mai tsauri, wanda za ka ga nan da nan sai ɗirka a shari'a. Za ka ji yara suna yin ashariya, an ka tambaye su ce a bakin babansu suke ji yana yi wa babansu, ko kuma a bakin babansu suke ji tana yi wa babansu. Wato gidan kamar gidan maguzawa, ba abin da ake sai ɗirka juna a shari'a. Su ma yara sun haddace, sun zo waje suna yi, in ka tambaye za ka ji daga bakin iyayensu suka haddace. Na 40 da ka nuna wa mace ka gamsu da ita da yanayinta da yadda take, kada ka dinga kushe ta kace yar gajeriya ko yar baka ko yar siririya ko yar tsila ko yar waye ko kuntubebiya ko kulkuta ko waye, ka dinga kushe halittarta. Mace ba ta son mai kushe halittarta. Yadda Allah ya ta ɗin nan ka gani kana so, to ka ɗauka a haka ita tafiya, ba maganan kushewa. Wannan ba daidai ba ne, mace tana jin zafin ana kushe ta. Sannan kuma ka dinga ba ta dama tana faɗar ra'ayinta da damuwarta. Wani sai ka ga shi dai kawai sai dai dinga ba da umarni kawai, shi baya son ta faɗi nata ra'ayin ko ta faɗi nata damuwar ko ta faɗi halin da take ciki. Sai dai kawai a ce mata yi ta yi, a ce bari ki bari.
Abin da ya ɗauka kamar zaman aure zama ne tsakanin soja da soja babba da soja ƙarami a bariki, sai dai kawai a dinga bashi umarni yana yi kawai. To ba haka ba ne, mace tana da dama ta faɗi damuwarta ko ra'ayinta, ko ta faɗi ta ba da shawara, ko kuma ta faɗi ita ma abin da take son ta faɗa. Na 47, ka yi shawara da ita a harkokin gida da abin da ya shafi waje. Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi shawarar Ummu Salama a cikin al'amuran da ya shafi al'umma a lokacin da aka yi sulhu Hudaibiyya, wanda za mu ji bayanin yadda abin ya faru, wanda wasu ke cewa mata ba su da hankalin da za a nemi shawararsu. In ji waye ya faɗa haka? A wani addini aka gani? Wata shawurin falajuna alaihi ma a cikin harkar iyali Annabi Allah ya ce ai shawara. Saboda haka kaga kenan shawara din tana da muhimmanci. Nan za mu tsaya sai a wani shirin. Wassalamu alaikum.